أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a yau ga watan Ramadan. Godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya nuna mana wannan wata mai albarka. Muna fatan dukkan alkhairai da ke cikin wannan wata Allah ya tabbatar mana da su, kuma Ubangiji ya sa mu cikin waɗanda za a karɓi azumin su da ƙiyamun lailin su, cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a wannan wata mai alfarma, ya sa mu cikin waɗanda za a karɓi addu'o'in. Ko muna nan bi iznihi ta'ala akan tsarin mu na fassara alqur'ani da alqur'ani, fassara shi da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da maganganun sahabbai da tabi'ai, gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya mana buɗe akai. Wannan ba zai hana ba faɗakarwa dangane da hukunce-hukuncen fikihu, hukunce-hukuncen li'irabi na nahawu da dukkan wata fa'ida da za ta iya amfanar mai saurare, ɗalibin ilimi ko sama da shi ko na ƙasa da shi. Duk abin da za mu faɗa na daidai Ubangiji ta'ala ya mana gaman ƙasar a kansa. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzansa shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da'a ga Allah tana nufin bin abin da ya ce a yi da kuma barin abin da ya ce a bari. Haka kuma da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana nufin haka. Shi lafazin da'a dai yana nufin imtisal al-awamir, yana nufin kuma ijtinabun nawahi. Idan Allah ya ce a yi kaza, yin wannan abin ya zama shine da'a din. Idan kuma Allah ya ce a bar kaza ko manzansa, barin wannan abin ya zama shine da'a. Ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu, kada ku kawar da kai anhu gabarinsa. Shiwa shi Allah ko shi manzan Allah. Wala tawallaw anhu, kada ku juya masa baya. Ai an ambaci Allah ne, an ambaci manzan Allah. Wato kenan muqtadal kalam shine an yarji ad-damiru musannan, lamirin ya koma a matsayin musanna. Wala tawallaw anhuma, amma sai aka ce wala tawallaw anhu, aka kadaita damirin saboda da'ar Allah ba ta yiwuwa sai da da'a ga manzan Allah. Da'a ga manzan Allah ba ta yiwuwa sai ga da'a ga Allah. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Dan haka kuma aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, a madadin a ce ahaqqu an yurduhuma in kanu mu'minin, domin bin Allah haɗe yake da bin manzan Allah, bin manzan Allah haɗe yake da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tawallau anhu, kada ku juya baya ga barin abin da Allah yake so ko manzansa, wa antum tasma'un, alhalin kuna ji, alhalin kuna saurare. Kuna sauraren me? Kuna sauraren abin da ya wajaba a saurare shi. Abin da ya wajaba a saurare shi shine wahayin da Allah ya saukar dan tsirar dan adam a gobe kiyama. Wannan shine ya zama wajibi a ji shi, a saurare shi. Wala takunu kallazina qalu sami'na Wa hum la yasma'un, kada ku kasance kamar waɗannan da suka ce mun ji alhalin kuwa ba su ji ba. Su wane ne waɗanda suka ce mun ji alhalin ba su ji ba? Sannan ya za a yi ga mutum ya ji kuma a kore masa ji a ce bai ji ba? Duk abin nan da nake faɗa daga farkon inna alhamdulillah zuwa yanzu, kana gabana kana saurare, kuma in ce baka ji ba. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce waɗanda ake nufi da wannan zance su ne Yahudu, alladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, sun ce mun ji amma kuma ba su ji ba, saboda ji ana so ya haifar da da'a. Idan ji bai haifar da da'a ba, da jin da rashin jin duk ɗaya ne. Su da suka ce sami'ina, a madadin suka ce, a madadin su ce wa ata'na, sai suka ce me? Sami'ina wa asaina. Kaga sun ji ba su ji ba kenan. Sami'ina wa asaina, mun ji amma mun saba, ba za mu yi biyayya dangane da abin da muka ji ba. To ko mummunai kada ku zama haka, ku yi ji ji na biyayya dangane da duk abin da Allah ya faɗa ko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inna sharra dawabi inda Allahi as-summul bukmul ladhina la yaqilun. Lafazin shar asalinsa akwai alif a cikinsa, wato kenan a shar ko da yake yana gaba. Inna sharra dawabi, inna sharra dawabi, lafazin shar akwai alif a cikinsa, wato asharru ne, wato ala wazni af'alu allazi yadullu ala tafdil, wanda yake nuna fifiko. To amma da lafazin shar da kishiyarsa, kishiyarsa shar shine mai khair, dukkaninsu kowanne akan cire masa alif din da ke nuna fifiko. A madadin a ce akhyaru ko a ce asharru, sai a ce a khairun ko kuma sharrun, daidai yake da akhyaru da kuma asharru. Wala rubbama aghnahum khairun wa shar min qawlihim akhyaru minhu wa ashar. Ma'ana an qaulika akhyaru minhu wa ashar, ba sai ka ce asharru ba, ba sai ka ce akhyaru ba, lafazin sharru din kadai na nuna fifiko. Abin nufi kenan, inna sharra dawabi, mafi sharrin dabba, ba ko dabba ma'abuciyar kafafu guda huɗu ba, mafi sharrin halittar da ke tafiya a ban kasa. Don lafazin addawab jam'i ne na addabba, lafazin addabba ya shafi dukkan wata halitta da ke ban kasa. Dan adam na ciki, tsuntsaye suna ciki, masu kafa huɗu suna ciki, masu jan ciki suna ciki. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, faminhum man yamshi ala batnihi, wa minhum man yamshi ala rijlain, wa minhum man yamshi ala arba, yakhluqu Allahu ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Abinda wannan aya take nuna a cikin suratul Nur, wato dukkan abin da ke tafiya a ban kasa ana kiran shi da suna dabba, saboda mai li'annahu yadibbu alal ardi, dan yana tafiya a ban kasa. Tafiyarsa a ban kasa yasa aka samu suna addabatu, abin da ke tafiya a ban kasa. Sai dai a fagen zance dukkan wanda ya ce maka kai dabba ne ya zage ka, zaka ji bai maka daidai ba, dan me zaka ce mun dabba bayan ni mutum ne? To amma a fagen larabci tsantsa idan an ce dabba, da mutum din da dabbobi masu kafa huɗu da masu kafa biyu da tsuntsaye duk sun shiga ciki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Inna sharra dawabi, mafi sharrin halittar da ke tafiya a ban kasa, inda Allahi, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, as-summu, su ne waɗanda ba sa ji, albukumu, waɗanda suke bebaye, kurame bebaye, allazina la ya'qilun, waɗanda ba sa hankaltar abin da ake faɗa musu. Lafazin as-summu jam'i ne na al-asam, al-asammu wato kurma wanda baya ji. Lafazin al-bukmu jam'i ne na al-abkamu, al-abkamu bebe wanda baya magana. Kasan kurma wanda baya jin sauti, bebe wanda baya iya furta magana da bakinsa. To kenan as-summu al-bukmu, bebaye kurame, ba bebaye kurame ta fuskar halitta ba, a'a kuraman da suka kurincewa gaskiya. Idan ana faɗan saƙo na alƙur'ani ba sa ji, ba su da lokacin sauraron alƙur'ani, ba su da lokacin sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da lokacin sauraron wa'azi. Su lokacin su na sauraron labarai ne, na sauraron Dukkan wani abu ne na shaƙatawa da holewa da morewa, amma banda wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun zama waɗanda ba sa ji amma ta fuskar wahayin da Allah ya saukar, amma ta fuskar waɗansu al'amuran na duniya suna saurare, sukan ji, sukan saya da kuɗinsu su sa a cikin tabar koda ko su sayo CD su sa a kwamfuta ko su yi duk abin da za su yi dan su ji su more, amma banda abin da Allah ya ce, banda abin da manzon Allah ya ce. To ƙarshen hasara kenan a rayuwar ɗan adam ya zama haka. Albukumu ba wai ba sa iya magana ba ne ba, suna kowace irin magana ta duniyar su, amma ba sa iya magana ta faɗin gaskiya. Su ba za su faɗi gaskiya ba a karan kansu, ba kuma za su iya faɗawa wani gaskiya ba, sun bebance wa gaskiya, ba sa iya faɗar ta. To duk wanda ya zama haka shine mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Duk mutumin da idan an faɗa masa gaskiya baya ji, duk mutumin da shi bakinsa baya iya furta gaskiya, to wannan shine mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Allah tsare mu. Allazina la ya'qilun su ne waɗanda ba sa hankaltar abin da ake isar musu na wahayin Allah. Ubangiji ta'ala ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, inda Ubangiji ta'ala ya san akwai alkhairi tattare da su da ya jiyar da su. Walau asma'ahum, in ko da zai jiyar da su din, latawallaw wa hum mu'ridun, da sun juya baya suna masu kawar da kai, ba za su saurara ba. Wannan gaba a cikin aya ko wannan aya ta ƙarshe tana buƙatar bayani. Ubangiji ya ce da ya san alkhairi a tattare da su da ya jiyar da su, amma kuma da ya jiyar da su ɗin haka kuma da sun juya baya suna masu kawar da kai. Wato kenan ji na farko ba shine ji na biyu ba. Ji na farko shine jiyar da su ji na karɓar gaskiya. An gane ko? Inda Allah ya san akwai alkhairi tattare da su da ya jiyar da su ji na su karɓi gaskiya idan sun ji ta. Walau asma'ahum, inda ko zai jiyar da su ji na isar da hujja, latawallaw, to za su kawar da kai, wa hum mu'ridun, ba dai za su karɓa ba. Kaga kenan ji ya kasu kashi kashi. Da haka malamai da suka yi nazarin ayoyin Alqur'ani suka ce alakar mutane dangane da Alqur'ani ko wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah iri huɗu ce ta fuskar saurare. Ko dai waɗanda kwata-kwata ba sa saurare, wannan har sun yi wa junan su wasiya. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Suka ce kar ku saurari wannan alqur'ani. Sun yi wa junan su wasiya kan haka, kada a saurari alqur'ani. To akwai wanda qur'ani baya da rabo a cikin rayuwarsu, awa 24 cikin yininsa baya iya sauraron alqur'ani, ko qira'a zalla ko haɗe da tafsirinta da bayani da sharhin abin da qur'anin ke cewa, kwata-kwata baya saurare. Kashi na biyu cikin mutane waɗanda suke saurare amma ba sa jin abin da Qur'ani ke cewa. Sun saurara amma umarni ne ba su sani ba, hani ne ba su sani ba, maganan wuta aka yi da maganan aljanna su ba sa iya bambancewa, halal aka ce haramun aka ce ba sa iya rarrabewa, bayanin shari'a ko bata aka yi duk ba sa iya rarrabewa. Wannan su ne kashi na biyu cikin mutane. Ubangiji ya ce wa masalul ladzina kafaru كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يأكلون. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Waɗannan waɗanda suke saurare amma ba sa fahimta, ba sa rarrabewa tsakanin umarni, hani, halal, haramun, kawai su dai sun ji sauti ya wuce na alkur'ani. Daga nan gurin sai kashi na uku na cikin mutane waɗanda sun saurara sun fahimta amma ba za su bi ba. Sun saurara sun gane hani aka yi a nan, can umarni aka yi, nan bayanin halal ne, nan bayanin haram ne, an faɗa musu sun fahimta sun gane amma kawai ba za su bi ba. Irin su Allah yake nufi da ya ce afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Ma'ana yasma'una kalam Allah sun ji ji na fahimta, thumma yuharrifunahu sai suka rikida suka garwaya shi, Suka rikitar da abin da suka ji din min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamun. To kaga wannan kashi na uku kenan. Kashi na huɗu su ne masu rabauta, waɗanda za su ji, za su fahimta, kuma za su bi. Duk abin da suka ji za su gane, kuma za su yi biyayya. In an ce ku yi za su yi, in an ce ku bari za su bari. An gane ko? Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam' mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Idza sami'u ma unzila ila rasul, idan sun ji abin da aka saukarwa manzon Allah, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanunsu suna fitar da hawaye saboda imani ya ratsa su, saboda wa'azi ya shiga cikin loko, kowane loko a zuciyarsu. To kaga wannan ji na saurare da biyayya kenan. Irin sa ake nufi cikin faɗin Allah ta'ala, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushd fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada. Shi ake nufi da aka ce wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. To wannan ita ce alakar mutane dangane da alqur'ani ta fuskar saurare. Ko wanda gaba ɗaya baya saurare shi yafi kowa taɓewa cikin mutane, ko wanda yana saurare amma baya fahimta shi ma dai taɓaɓɓen ne, ko wanda ya saurara ya fahimta ya gane amma ba zai bi ba, to wannan ai shi yafi kowa ma taɓewa, domin ya yi daidai da Yahudu allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Amma sai waɗanda suke masu rabauta su ne waɗanda za su ji, za su fahimta, kuma za su yi aiki da shi. Allah samu cikin su. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ko amsa wa Allah ko amsa wa manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Asalin zancen idza da'akum lima yuhyikum, wato ya ta biyu damma gare ta, amma istuskilat alal ya'i, da haka sai aka mayar da ita sukuni. Idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Waɗansu daga cikin malamai suka ce abin da zai raya mutane wato shine alqur'ani mai girma, ko amsa wa manzon Allah idan yayi kiran ku zuwa ga alqur'ani. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi musulunci, ko ansa wa manzon Allah idan yayi kiran ku zuwa ga addinin musulunci. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da idza da'akum lima yuhyikum al-jihadu fi sabilillah, yin jihadi dan yaɗa kalmar Allah. Ma'ana idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku shine jihadi. Gamammiyar magana cikin maganganun malamai suka ce dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi to bin sa rayuwa ce, barinsa kuma wato ya zama kamar mutuwa, hasara ce, taɓewa ne. Manzon Allah na kiran mutane ne zuwa ga abin da zai rayar da su. Malamai suka ce dan adam Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gina shi ta fuska biyu. Gini na farko gangan jikinsa, gini na biyu ruhinsa. Mala'ika shi ya zo ya busawa ɗan adam rai bayan an samar da gangan jikinsa, sai kuma aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin rai ɗin kuma a busa masa wani sabon rai. Ita zuciya a jikin ɗan adam ko ruhi a jikin ɗan adam shine asalin ɗan adam, domin idan ya kasance jiki abu ne da ake gani, rai ko ruhi ba a ganinsa, kuma shine injin da ke tuka gangan jiki zuwa ga ya je wuri kaza ko ya ki zuwa wuri kaza, ya bayar ko ya karɓa.
Hannaye gaba ɗaya suna bin umarni ne na abin da zuciya ta ce a yi. To shi mala'ika ya busa rai ne a jiki, manzan Allah kuma ya zo ran nan da ke jiki ko ruhin ɗan adam, sai kuma manzan Allah ya busa masa rai ta fuskar wahayin da aka saukar masa. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Wato dai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayin da aka saukar masa yana gyara zuciyar dan adam, ya kawar da dattin da ke cikinta. Don haka an sa kiransa rayuwar zuciya ne. Rayuwar zuciya kuwa ita ce aula a ala sama da rayuwar gangan jiki. Ina fata an fahimta. Ko mun lafiyar jiki idan zuciya ta lalace to babu dan adam. To ko babu abin da zai gyara zuciyar dan adam sai abin da aka saukar na wahayi. Yi na yi, bari na bari. Ayoyin Alqur'ani, hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su suke gyara zuciyar dan adam. Istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ko ansa kiran Allah, ko ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Malamai suka sake cewa rayuwa din kuma dai ta nan sai mu fuskanci iri biyu ce. Akwai hayatul qulub, rayuwar zukata, akwai hayatul abdan, rayuwar gangan jiki. Rayuwar gangan jiki rai da ake busa a jikin ɗan adam shi ke raya shi. Rayuwar zukata wahayi da ake saukarwa shi ke raya zukata. Sannan ko da jiki yana da rai, in zuciya ta riga ta mutu, to wannan jiki ɗin ba zai ci moriyar ransa ba, ba zai amfana da komai ba, yana cikin hasara ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya kwatanta kafirai da cewa matattu ne, ya kwatanta mai imani da cewa rayayye ne. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Sai rayuwa iri biyu ce: rayuwar zukata ta hanyar imani, ta hanyar ilimi ingantacce, ta hanyar Alkur'ani, ta hanyar hadisi. Rayuwar gangan jiki ta hanyar rai da ake busawa dan adam. Daga nan gurin kuma sai wuraren rayuwa din. Wuraren da ake rayuwa kuma iri uku ne: rayuwa ta duniya, rayuwa ta barzahu, da kuma rayuwa ta ranar lahira. Rayuwar duniya babu yadda za a yi ka ji daɗinta sai in akwai rayuwar zuciyarka ta hanyar imani. Haka kuma rayuwar barzahu, arzikin da ke cikinta da ni'imar da ke cikinta na da alaƙa ne da rayuwar zuciya da kai tun kana duniya. Haka kuma rayuwar lahira, rabauta da ke cikinta, dukkan su suna da alaƙa ne da rayuwar farko da ka gina kanka ta imani tun a duniya. Ashe wuraren rayuwar guda uku ne: ko rayuwa ta duniya, ko rayuwa ta barzahu. Rayuwa ta barzahu abin da ya biyo bayan mutuwa kafin a tashi kiyama. Yanzu dukkan waɗanda suka mutu suna barzahu, dan Allah ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Wato ba a je lahira ba gaba ɗaya, domin lahira gaba ɗaya ake tafiya, wani baya riga wani zuwa. Sai an yi busa wadda kowa zai tashi, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun, sannan ne kowa zai tashi. Wato kenan farar ɗaya lokaci ɗaya duk za a je lahira. Dan haka dai abin da manzon Allah ke kira zuwa gare shi, abin da zai tabbatar da rayuwar zuciya ne, wanda rayuwar zuciya ne kuma ke sa rayuwar gangan jiki ta daɗi. Sannan kuma in mutum ya raya zuciyarsa da imani, zai ji daɗin rayuwar duniya, ya ji daɗin rayuwa ta bayan mutuwa kafin tashin kiyama, sannan kuma ya ji daɗin rayuwa ta ranar tashin kiyama. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ubangiji ta'ala yana sanya tsari, yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yana sanya tsari tsakanin ɗan adam da zuciyarsa. Wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma lalle shi Allah ya zuwa gare shi za a tara ku gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yana sanya shamaki ko tsari tsakanin ɗan adam da zuciyarsa. Ma'ana ya sanya shamaki tsakanin ma'abuta da'a da sabo, sai suka samu rinjayen aikin da'a ba su fada wa sabo ba saboda hijabi da shamaki da Allah ya sa a tsakaninsu da sabo. Kamar yadda ya sanya shamaki da tsari tsakanin ma'abuta sabo da imani, ta yadda shamakin da aka sa sai ya hana su yin imani, ko da sun ji sun gane ba za su yi imanin ba. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya shamaki tsakanin imani da kafirci.
To kenan wannan shine tsari da Allah ke sawa tsakanin bawa da zuciyarsa. Haka waɗansu malamai suka fassara ayar, waɗansu kuma suka ce abin da ayar take nunawa kusancin Allah da zuciyar ɗan adam, ta yadda babu wani abu da ke tsakanin zuciyarka da Ubangijinka. To irin wannan kusanci na Allah tsakanin shi da zukatan bayi wani abu ne gaibu, shi ya baiwa kansa sani, sai dai mu ji mu yi imani da abin, amma ba za mu iya kwatanta abin a cikin zukatanmu ba. Ba ma iya bayanin kaifiya, ba ma iya tasawurin kaifiyarsa, yaya kusancin Allah yake da zukatan mutane. To wannan haka waɗansu malaman tafsiri suka fassara ayar. Duka dai guda biyun abin da ke nufi, idan Ubangiji ta'ala ya kiraye ka to sai kai ƙoƙarin ansawa, dan idan aka kiraye ka ka fahimta ka ki ansawa, to sai a sanya shamaki tsakaninka da imani, ko kana son kai imani nan gaba ba za ka iya ba. A sanya shamaki tsakaninka da ayyukan da'a, ko kana son kai aikin da'a nan gaba kuma ba za ka iya ba. Daidai da Yahudawa da suka fahimci gaskiya suka kauce mata, sai Allah ya sanya shamaki tsakaninsu da ita. Daga baya suka dawo suna son su gane, kuma shamaki ya hana su. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, kamar yadda Ubangiji ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim yamahun. Wato mukan juyar da ganin mutane, mukan juyar da zukatansu, mu rikida su su zanto bai-bai, ta yadda ba za su iya yin imani ba a karo na biyu, tunda a karan fari an kira su zuwa ga imani sun gane kuma suka ki, to karo na biyu ko sun so ba za su iya ba. Allah ya sanya shamaki tsakaninsu da imani. Ina fatan mun fahimci ayar. Wato dai ayar tana razani ne, tana firgici ga dukkan wanda aka ce da shi yi kaza bar kaza, ƙarƙashin ayoyi na Alkur'ani, ƙarƙashin haske na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata yi wa kansa gata, ya bi wannan abin da aka ce ya bi, ya bar abin da aka ce ya bari. Dan idan har bai yi hakan ba kuma hakan ya maimaitu, to Ubangiji ta'ala na iya sanya shamaki, ko da kana son kai imanin, ko da kana son kai aikin, babu kai ba gaman katar ɗin Ubangiji. Allah ya tsare mu. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Zuwa ga Ubangiji za a tara ku gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ba za ta shafi waɗanda suka yi zaluncin cikin ku ba su kaɗai. Ku ji tsoron fitina wadda idan ta zo ba za ta keɓanci waɗanda suke azzaluman cikin ku ba kaɗai, a'a za ta shafi kowa da kowa ne. To me ake nufi da fitina? Kamar yadda muka sha faɗa a wannan majalisi na tafsiri, fitina a cikin Alkur'ani tana da ma'anoni. Shirka ana kiranta fitina, wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahu fala udwana illa ala zalimin, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, fa in intahu fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Fitina kaga shirka kenan. Sannan fitina ana nufin al-ibtila, jarraba, a jarrabi mutum wato da wani abu, an gane ko? Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Sannan wato ainihin fitina ana nufin at-ta'zib, yiwa mutum azaba da wuta. Yawmahum 'ala an-nari yuftanun, dhuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun. Innal ladhina fatanu al-mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Kaga duk wannan na ɗaukan fitina. To amma me ake nufi da fitina a nan gurin? Abdullahi dan Abbas ce abin da ake nufi da fitina a nan gurin, aiki na barna ya faru a cikin gari ana kallo, a ƙin inkari, a ƙi hanawa, wannan ita ce babbar fitina. Aiki na barna kamar shan giya ya zama kamar yadda ake sayan Coca-Cola haka ake sayar da ita, ba mai cewa ba haka ba, malamai ba sa faɗa, sarakuna ba sa magana, gwamnati ba ta cewa komai. Fataucin muggan ƙwayoyi, shan kayan maye, duk ya zanto abin da ake kwalliya da shi, ake ado da shi. Ayyukan barna su faru ana gani ko an san masu yi amma sun fi ƙarfin doka, a yi shiru a ƙyale, ba za a yi magana a kai ba. To wannan ita ce fitina. Wattaqu fitnatan, ku kiyaye fitinar da la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, uqubarta idan ta zo ba za ta takaito akan wanda suka yi wannan barna su kadai ba. Idan Ubangiji ta'ala ya tashi yin fari, ba sai gonar yan marisa ba mashaya kadai, ba sai gonar mazinata ba, ba sai gonar masu kisan kai ba, ba sai gonar mabarnata ba, kowa da kowa zai rasa ruwa ne a gonarsa. Idan Allah ya turo wata musiba a cikin mutane, ya turo sankarau, ya turo kwalara, ya turo wata musiba, takan shafi mutane ne gaba ɗaya. To wannan shine abin da ake jin tsoro. Abin nufi dai Abdullahi dan Abbas zai ce Lalle idan fitina ta faru, ma'ana idan wani aiki na sabo ya yaɗu a cikin gari, to a samu waɗanda za su tashi su yi musu, su yi inkari, su ja hankali, su gargaɗi mutane, su ce a daina. Idan an samu wannan, to kamar su ne suka zame wa garin garkuwa daga saukar azabar Ubangiji. Idan an rasa wannan, to garin baya da kariya daga saukar azaba, ko yunwa ko fatara.